A farkon wannan makon ne babbar jam'iyyar adawa ta PDP a Najeriya ta amince da keɓe kujerar takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2027 ga yankin kudancin ƙasar. Matakin jam'iyyar da dama ke cikin rikici ya haifar da cece-kuce a ƙasar, inda shugabannin PDP ke cewa hakan zai tabbatar da daidaito da haɗin kai, yayin da wasu da dama daga yankin arewacin ƙasar ke ganin hakan a matsayin rashin adalci ne da tauye haƙƙin dimokuraɗiyya. Ko shin hakan yana nufin PDP za ta iya rasa ƙarfinta a yankin arewacin Najeriya, ko kuma hakan zai sake fasalta siyasar ƙasar ne baki ɗaya? To kaɗan daga cikin tambayoyin da za mu nema wa amsa kenan a cikin shirin Gaskiyar Magana na wannan makon tare da ni Binta Ali Zurmi. Kuma mun gayyato muku Salisu Baba Yobe, ɗan jam'iyyar PDP, da kuma Farfesa Kamilu Sani Fagge, masanin siyasa a tarayyar Najeriya. Malamai, muna muku barka da shigowa.
Yawa, barka ka dai.
Yawa, idan na fara da kai Salisu Baba Yobe, shin menene babban dalilin da ya sa jam'iyyar ku ta PDP ta yanke shawarar keɓe kujerar shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2027 ga kudancin ƙasar?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu, ina yi wa kowa fatan alkhairi da kuma abin da ya sa jam'iyyar PDP ta ware kujeranta ta tura shi zuwa kudancin Najeriya ba don komai ba ne, duba da yanayin tsarin yanayin siyasar Najeriya yadda ta zo mana a yanzu, wanda Muhammadu Buhari ya shekara 8, wanda bisa adalci ya kamata a ce dama akwai tsari na yarjejeniya, duk da dai ba tsari ba ne na constitution, wannan arrangement ne na jam'iyya wadda za tsakanin kudanci da arewacin Najeriya, wanda a baya ya kamata ce zaɓen 2023 a ce PDP ta tura wannan lokacin zuwa kudu, wanda hakan bai yiwu ba. Duba da wannan yanayin yasa yanzu ta kawo wannan tsari na zoning don a ba wa mutanen kudu dama a jam'iyyar PDP, shi yasa aka tura wannan kujera zuwa kudancin Najeriya.
Wato ku ba ma su ma 'yan can 'yan kudancin ƙasar damar da su ma za su gwada tasu. To kamar Salisu Baba wannan ɗin shi ya maƙale, bari na koma ga Profesa. Profesa Kamilu Sani Fagge, a ganin ka me wannan mataki na jam'iyyar PDP na keɓe ɗan takarar shugaban ƙasa ga kudancin ƙasar yake nunawa ga daidaiton siyasar Najeriya gabanin wannan babban zaɓe na shekarar 2027?
Na. To wannan abin da yake nuna gaskiya ba abu ƙa'ida ta, domin a dimokuraɗiyance 'yan jam'iyya su za su zauna kowane ɓangare su ga zaɓi wanda suke so suka ga ya cancanta, ba wasu kawai tsiraru su zauna su ce ga inda aka kasa ba a nan za a bi. To wannan farko kuskuren shi kenan. Na biyu kuma, idan muka ɗauki maganar da suke cewa wai Buhari ya yi shekara 8. Ba Buhari ba ɗan PDP ba ne. Ba ruwanku da maganar wata jam'iyya, in ma zonin ɗin za a yi za su yi karɓa-karɓa, to ai za su. To in kuma da adalci za su yi a siyasance, sai su ɗauka a shekara nawa ita PDP ta yi a kan mulki. Ta yi Goodluck da 'Yar'Adua a ce shekara 8 ko? Obasanjo ya yi 8. To Obasanjo ɗan kudu ne ya yi 8. 'Yar'Adua shekara 2 ya yi. A cikin shekaru 16 nan, ai kudu ce a jam'iyyar tasu ta shekara 14. To ina batun adalci? Za a ɗauko ne kawai abin da yake faruwa, wannan matsin lamba ce ta cikin gida. A matsayinta na jam'iyya, idan tana magana adalci, To cikin gidanta za ta yi magana adalci, ba wai waje ba. Abinda wata jam'iyya ta yi wannan nata ne. Amma ta ce wai saboda Buhari ya yi shekara 8 don haka zai koma kudu. To sai su lissafa da aka ɗauko gaba ɗaya a shekaru 26 da aka yi, inda wannan awon za su nawa arewan ta yi a shekaru 26. Ai Buhari ya yi 8, 'Yar'Adua ya yi 2, 10. Obasanjo shi kuma ya yi 8. Wannan Goodluck ya yi 6, 14. To ka rinka lissafi haka, ga kuma yanzu Tinubu yana 2. So a shekaru 26 arewa ta yi 10 ne, kudu ta yi 16. A da aka kar su kawo wannan kawai in suna so su ba da maganar cewa kawai warware matsalar gidansu ce suke so su yi, wanda kuma wannan zai warware musu, amma kuma zai ba su, in ba sa suka ci ba, matsala a ciki. Kamar yanzu matasan jam'iyyar PDP na arewa suka fara ba nuna ƙayar baya cewa abin da suke ciki, don haka za ta buɗe wa kanta wani sabon matsala ne a cikin gida.
Farfesa, to ko akwai wani tanadi da kundin tsarin mulkin Najeriya ya yi ga tsarin karɓa-karɓa?
Babu tsarin karɓa-karɓa. Shi tsarin karɓa-karɓa gaskiya ita jam'iyyar PDP ita ta ƙirƙiri kayanta, domin a lokacin da aka haɗa ta tana ganin yaya wace dabara za ta yi ta iya samun karɓa. In kika kalli matsalar PDP, ta kwaikwayi irin jam'iyyar nan ce ta India wacce ake cewa Congress Party. Shi sa da alamarta da wannan karɓa-karɓa ɗin duk niyya ce ta zama wato wani kamar jirgin Annabi Nuhu, kowa ya zo a tafi da shi. Shi sa ta kawo wannan juya karɓa-karɓa ɗin. Amma a tsarin mulki ba shi, kuma ma inda za a bi shi fassarar tsarin mulki na sosai sai a ce sun karya tsarin mulki. Domin tsarin mulki ya bai ce a wani wariya kan ɓangaren da ya zo ba, ko kan addinin shi, ko kan nau'in shi, duk dai babu wariya a kowane abu. To idan kwa kai karɓa-karɓa, kaga ka sa ya yi ci wancan karo da shi. Yanzu misali da ake yi, kaga da suka ce sun kai shi kudu, ma'ana sun mai da arewa komin kyan ɗan takarar da zai zo, komai abin da 'yan arewa suke so, kawai sai dai su yi zaɓe, ba dai a zaɓe su ba. To kin ga wannan inda za a ba shi fassarar doka ma sun karya wannan tsari na tsarin mulki wanda ya ce ka a yi wariya a bisa kowane dalili.
Salisu Baba Yobe, ka ji abin da Farfesa ya ce, shine ya kai ni ga tambaya ta ta gaba a gare ka. Masu sukar wannan matakin na cewa hakan ya tauye 'yancin dimokuraɗiyya kuma ya toshe damarmakin 'yan takara daga arewacin Najeriya. Me za ka iya cewa?
Ai ba haka ba ne, Hajiya. Kin ga a baya ai PDP ta bar kujeranta open tsakanin kudu da arewa. Kowa yana da damar da zai zo ya yi takara. So wannan karon kuma shine saboda ta auna yanayin ƙuri'un da suke zuwa ɗin, ta auna ta gani. So shi yasa dalilin da yasa muka yi tunani a maida wannan a ba 'yan kudu dama, saboda za mu kawo nagartaccen ɗan takara wanda insha Allahu mutanen Najeriya za su yi na'am da shi. Duba da yanayin da wannan gwamnati take tafiya.
Kun amince da cewa babu wani nagartaccen ɗan takara da zai fito daga arewacin Najeriya kenan?
Ba haka ba ne, ai Arewa tana da nagartattun 'yan takara, amma wannan karan mun keɓe kujerar ne zuwa kudu ba don wani abu ba, don neman mashala da nasara a Najeriya gaba ɗaya.
To amma ana tsaka da wannan, na ji an ce akwai wasu tsagi na jam'iyyar PDP da suka ce su ba su amince da wannan matakin da jam'iyyar ku ta ɗauka ba. Kana ganin hakan ba zai ƙara kawo rarrabuwar kawuna ba ne amma cikin ku jam'iyyar da kuke ƙoƙarin ku ɗinke ɓarakar ku?
To, kin san dimokuraɗiyya muke, kowa yana da 'yancin ya faɗi albarkacin bakin shi.
Saboda haka mutane wa'ansu za su faɗi haka, amma duba da yanayin da jam'iyyar ta yi da tunani da hangen nesa da ta yi, mu hakan da muke gani shine zai kawo mana nasara a zaɓe na 2027 da za a yi da yardar Ubangiji, wanda kuma 'yan Najeriya za su yi na'am da wannan abun da jam'iyyar PDP ta yi, duba da yanayin da ƙasar da take, yanayin da halin da ƙasar take ciki. Ai maganan ai an gwada mutane da dama an gani. So shi yasa yanzu muke tunanin cewa da yardar Ubangiji za mu samu nasara idan aka kai takarar nan zuwa kudu, mu kuma daga arewa za mu zauna, za a samu ƙuri'un da suka dace daga nan arewa insha Allah.
Salisu Baba Yobe, a matsayinka na kakakin jam'iyyar PDP reshen jihar Yobe, ana zargin cewa wannan mataki na keɓe kujerar shugaban ƙasa zuwa ga kudancin Najeriya wasu tsirarru ne shafaffu da mai a jam'iyyar ku suka yi. Mecece gaskiyar magana?
Ba haka ba ne. Jam'iyyarmu babu wani maganan wasu shafaffu da mai. Jam'iyyarmu ta kowa ce. Kowa yana da dama kamar yadda tsarin mulkin Najeriya ya ba wa kowa dama. So ba maganan wasu shafaffu da mai suka zauna suka tsara wannan abin, babu wannan maganan. Wannan kawai hasashe ne na mutane
Idan na fahimce ka, amincewa ne na ɗaukacin 'ya'yan jam'iyyar PDP.
na Najeriya gaba ɗaya ma kuwa.
To madalla. Farfesa, shin keɓe kujerar na iya ƙara haddasa rarrabuwar kawuna a siyasar Najeriya ko kuma mataki ne na daidaita tsarin karɓa-karɓa?
Kwarai yana zai haddasa rashin jituwa, ya ƙara taɓarɓara da siyasar Najeriya. Na farko dai mu kalli maganar da yake cewa yaushe a ina aka zauna 'yan Najeriya ma suka yanke wannan hukunci. Magana ake in dai ana demokaradiyya, ra'ayin mutane, kowa babu wani wanda za a ce ra'ayin shi ko ƙuri'a shi ta fi ta wannan ƙarfi. Da ƙuri'ar shugaban ƙasa da ƙuri'ar lebura duk ɗaya ce, ƙuri'a ɗaya ce a waje in an zo wannan. Da haka babu inda suka kawo wannan zama suka yi suka yanke wannan hukunci, wanda kuma a ƙarshe ba in ba sa'a suka ci ba, wato suna za su gyaran ganga Abzinawa ne. Maimakon su warware wata ƙaramin matsala, za su buɗe wa kansu babbar matsala. Da a ce an yi kaman convention ne ma aka zauna aka yi zaɓa sai a yi, amma idan a ce NEC ta zauna, wato kwamitin koli ya zauna, kamar su suna ganin ita su ne demokaradiyyar ma, kuma siyasar tasu ce, a jam'iyyar tasu ce, don haka abin da suka dama haka kowa zai sha. Wannan zai buɗe rigima, kamar yadda na ce yanzu an fara samun matasa na arewa sun fara bankara wannan. Sannan kuma ba sa aka ci ba ma, kuɗin ma da suke magana nan ma rigima ce za ta faru. A inda aka samu wani ɗan takarar yanzu matsalar da za su samu shine sun san dai kudu ga shiyoyi uku ne. Shiyar kudu maso yamma nan sun san ba maganar da za su iya kawo ta domin Tinubu daga nan gurin yake. Abin da ya rage musu shine kudu maso kudu da kudu maso gabas. To a nan ma rigimar da za su iya samu shine idan yanda suke raɗe raɗin a ce za a ce a kawo tsohon shugaban ƙasa Goodluck, a ga daga kudu maso kudu yake. To kudu maso gabas daman tuntuni suke cewa tun da aka da demokaradiyyar nan ba a taɓa dama da su ba. Don ba sa aka ci ba su ma za su ɓalle a wannan ruwan. Idan kuma suka danne suka ce kudu maso gabas za su baiwa. To kudu maso kudu ba lallai ta bankara ba, amma ita ma za ta yi, domin daman su kudu maso kudu sun fi ganin tafiya, sun ka duba siyasar Najeriya sun fi tafiya da arewa. Ba sa so su tafi da kudu maso gabas saboda irin azabar da suka sha a hannun kudu maso gabas ɗin. Sannan kuma kudu maso gabas yanzu tsarin da 'yan gurin suka yi su ne suna siyasar cin zarafi Da ba su yi kamar inda Yarabawa suka yi ba, a zo a haɗu kawai a tafi. Su suna ganin dole a ba su da abubuwa. Don haka muddin suka yi wannan ɗin, suka kawo ɗan kudu maso gabas, misali a ce sun ɗauko, tun da a nan gurin Inyamuri za su, to za su rasa arewa, za su rasa kudu maso kudu, za su rasa kudu maso yamma. Don haka wannan abu
Kuma da haka, Farfesa, kamar za su fi cincina ƙuri'un nasu kenan.
Kwarai da gaske, ai da bari suka yi, tunda in ma suna sha'awar wannan, to a bi shi ta demokaradiyya, 'yan jam'iyya su zauna su yanke hukunci. Amma idan wasu suka zauna su suka zama sarakuna, su ne za su yanke hukunci, to za su buɗe wannan matsalolin da na faɗa.
Salisu Babayobe, kamar yadda kai bayanin cewa PDP na ganin wannan matakin nata zai warware rikicin da take fama da shi tun a shekarar 2023. Amma wasu za su ce Arewa ta kasance ginshikin ƙuri'un PDP tun tarihi. Ta yaya jam'iyyar za ta guji rasa wannan yanki mai matuƙar muhimmanci?
Mutanen Najeriya sun san mulkin PDP kuma sun san yanayin jagorancin PDP. A shekara 16 da muka yi muna mulki, kowa ya ga irin yadda muka riƙe ƙasar nan, yadda tattalin arzikinmu ya zauna, yadda aiki ya samu, yadda tattalin arzikinmu ya haɓaka da sauransu. So wanda 'yan Najeriya sun san lokacin yadda suke sayan buhun shinkafa a kan 7,500. Saboda haka 'yan Najeriya har yanzu suna tare da jam'iyyar PDP. Kuma ina mai tabbatar miki da cewa 'yan Najeriya yanzu sun riga sun waye. Ba maganan arewacin Najeriya ba ne ko kudancin Najeriya, ana maganan mutum ne nagari. So kuma in sha Allahu wanda jam'iyyar PDP za ta zaƙulo ta zo ta bayi takarar nan mutum ne nagartacce wanda 'yan Najeriya sun tabbatar da integritinsa, wanda da yarda Ubangiji tun 12 rana 'yan arewa za ka ga su za su fara kawo wannan bawan Allah.
Za ka iya mana albishir?
Insha Allahu.
A'a, yanzu wai za ka iya mana albishir da wannan nagartaccen da kake magana?
Albishin da zan miki shine ɗan takarar da za mu kawo ɗan takara ne wanda kowa zai yi amanna, zai yarda da shi, kuma za a yi farin ciki da kawo wannan ɗan takara. Duk da ma ban san waye ba ne, amma na san jam'iyyar PDP tana nan tana tunani zaƙulo mutum nagartacce jarumi wanda zai iya kai ƙasar nan ga nasara.
To Allah ya kai mu da rai da lafiya. Farfesa, wannan mataki ya fusata wasu mambobin PDP da ke arewacin ƙasar. Menene haɗarin haka ga damar PDP a zaɓen, musamman damar da ta daɗe tana fuskantar rikicin cikin gida?
To, na farko dai yana magana cewa babu zancen arewa da kudu 'yan Najeriya yanzu. To idan babu zancen, don me yasa za a ce a kai shi kudu ɗin? Ai wannan ya nuna an raba abu, kuma hatsarin shine cewa in aka kalla duk duniya gaba ɗaya yadda ake yi yanzu, abin da ake tafiya kishin ƙasa ake so a yi, a ringa yin ƙasa bai ɗaya, kuma a yi demokuraɗiyya a ce 'yan ƙasa su ne za su yanke hukunci. To amma idan har yanzu mu mun koma batun ɓangare kudu da arewa da wane ne, kin ga da sauran tafiyar mu, kuma wannan zai ci gaba da ba da matsala a siyasar Najeriya. Kamar yanzu wannan ɗin yadda faɗa, ba wai kawai a cikin PDP ba, hatta wa'anda ma ba sa PDP. 'Yan abu za ki ga an yi bore in dai yanzu suka yi rashin sa'a, dukkansu jam'iyyun nan suka yi rashin sa'a cewa wata jam'iyya ta fitar da wani ƙaƙƙarfan ɗan takara a arewa, to ko shakka babu zai ba su ruwa gaba ɗaya. Dalili ko shine ko da yawa aka yi fiye da kashi 50 na ƙuri'un da suke Najeriya a arewa suke. Jihohi 19 ne a arewa, kudu kuma guda 17. To don haka hatsarin da suke ɗauka na wannan shine sun kasa fahimta cewa ba kawai yawan ƙuri'u za ka ɗauka ba, sai ka samu aƙalla 1/4 na ƙuri'un da aka jefa aƙalla jihohi 24 a cikin Najeriya.
Kin ga na faɗa cewa jihohin can shida na arewa kudu maso yamma ba za su wani tasiri ba, tunda nasu ne kuma za su fito da APC, nasu ne za su fito. To kuma inda suka zo suka taka tsawon yatsan arewa, da wuya jihohi da yawa su ba su wannan ƙuri'un da za. Da haka sun buɗe wa kansu sababbin sabuwar rigima ce, wacce daman ana cewa tsuntsu mai wayo a wuyan tarko yake kama shi. Da a ce sun bari, ko da ɗan kuɗin suke so, to su bari ya zama to an fito da shi, an ba kowa dama ya fito, in ya so a yi zaɓen a ga wanda ya fito. Sannan abu na uku da yake faɗa da yake cewa ingantacce, ai ɗazu kin mai magana. Wannan yana nufin babu ingantacce a ɗan arewa kenan sai dai a kudu. Don haka duk matsala ce babba gaskiya wannan. Ni ina ganin a siyasance zai buɗe matsalar wato bankara baya, abin da mu a siyasa ake cewa voters protest, wato shine boran masu zaɓe. Boran masu zaɓe kuwa shine kamar yadda Bature yake cewa za ka iya kai doki kogi amma ba za ka tilasta shi ruwa ba.
Ya sha ruwa ba.
Za su iya kawo ɗan wannan ɗin, ai wanda zai yanke hukunci 'yan Najeriya ne. Kuma da a ce sun yi dabara ita kanta PDP ɗin, da sun ci gajiyar da APC ta musu campaign. Kamar yadda ya faɗa, APC ta yi wato ayyuka ƙudurce-ƙudurcenta wanda ya hassala 'yan Najeriya. To da kamata yi PDP ko kuma kowace jam'iyya ce ma ta yi amfani da wannan damar ta nuna wa 'yan Najeriya yanzu su suke da zaɓi zaɓi wanda zai fitar su daga wancan ƙangi. Amma idan suka yi, ba wani abu da suka canza sabo.
Baba Salisu, Salisu Baba, yaya PDP za ta ɗinke ɓarakar da ta kunno kai yayin da wasu ke ganin wannan kamar wani mataki ne da zai amfani wasu tsirarru 'yan jam'iyyar fiye da muradun mambobinta?
A jam'iyyar PDP ai kullum tunanin ta ya za a yi ta kai ga nasara, saboda haka duk wani hanyoyin da za ta bi daga ta ɗinke matsalolinta. Yanzu haka akwai kwamiti na reconciliation wanda tsohon Senate President Dr. Bukola Saraki yake jagoranta, wanda yana shiga lungu da saƙo don tattaunawa da mutanen da ake gani akwai rashin fahimta tsakanin jam'iyya da su, wanda ana ta kai kawo wanda za a samu matsala insha Allahu kafin convention ɗinmu da za mu yi a November in Allah ya yarda. Ita jam'iyyar PDP wannan ba sabon abu ba ne rigima a cikinta, kamar yadda kowa ya sani ne. Duk lokacin da rigima ya zo ya tsanani, a ƙarshe za ki ga minute abun ya zo, an zo an zauna an fahimci juna. Ai a baya an ɗauka ma PDP za ta fashe. Kamar kwanakin baya da ake ta tunani PDP ƙarshen ta ya zo, sai gashi an zauna a cikin mashala, sun zauna sun fahimci juna.
A'a, ficewar Atiku Abubakar ba wani abu ba ne da ke nuna cewa akwai ɓaraka a cikin jam'iyyar?
So wannan ba wani abu ba ne ga jam'iyyar. Eh to, shi matsalar shi mai girma Atiku Abubakar fitarsa daga PDP lalle ba daɗi, mun ji ba daɗi da yake jigo ne kuma shugaba ne musamman a Najeriya, mun ji ba daɗi, amma shi ma akwai nasa matsalar. Saboda a matsayinka na babba ya kamata a ce ka san hanyar da za ka bi ka zauna ka yi magance gidanka. To amma gidanka ma baka iya ka magance ba, ta ina za ka iya magance matsalar Najeriya?
Aha, kana nufin ka ce yanzu duk inda ya tafi kenan ba zai iya magance matsalar Najeriya ba tunda ya gaza magance matsalar da ke jam'iyyar ku.
To ga zahiri na Hajiya kina gani, shi dai jam'iyyar nan da shi aka kafa ta, su ne jigon da suka kafa wannan jam'iyyar. Amma ya fita a jam'iyyar nan ya kai sau uku, ya je ya dawo, ya je ya dawo. Kuma jam'iyyar nan bata taɓa masa rowan fage ba. Duk lokacin da ya fito takara, 'yan jam'iyyar nan suna ƙaunarsa, suna ba shi dama.
To ba haka siyasa take a Najeriya ba?
Amma matsala kaɗan.
'Yan siyasa ba su nan ba su can, suna neman kawai inda dai za ta wannan ɗinsu ne?
A to ai
Ba haka abin yake ba?
a matsayinsa na elder statesman bai kamata ya a ya zama yau yana nan gobe yana nan ba. Da daɗi da ba daɗi sai ka zauna a inda aka san ka, inda ku kuka ƙirƙiro ta, ku yi ƙoƙari ku gyara duk wani ɓaraka da yake cikinta, ba ka yi ƙoƙari ka je ka yi ɗauko wata haɗaka ba.
Waɗanne matakai a zahiri PDP ke ɗauka domin kawo dawo da amincewar magoya bayanta a arewacin Najeriya?
Yanzu ko da wannan zonin kujerar nan da aka yi zuwa kudancin Najeriya ta ƙara sa ruwan sanyi ga zukatan wa'ansu mutanen jam'iyyar PDP, wanda duba da yanayin cewa su ma an ba su sense of belonging, an ba su dama da su ma za su fito su ba da gudunmawansu, wanda mu ma a arewacin Najeriya muna ga hakan ya yi daidai, saboda insha Allah wannan shine zai kai mu ga nasara a zaɓe na 2027 da yardar Ubangiji.
Farfesa, ana cewa wannan mataki kamar wata babbar dama ce ga shugaba Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC, kasancewa takarar za ta yi zafi a sosai a kudancin ƙasar. A matsayinka na masanin siyasa, kana ganin hakan zai faru? Farfesa na tare da ni?
In za a lissafi, duk da dai lissafi daban kuma fitowa takarar kudu a gaskiya suna ƙarawa shi Goodluck, suna ƙarawa shi Tinubu ne wato dama. Saboda me? Saboda kamar yadda na faɗa ɗazu, ɓangaren shi dai shiyar kudu maso yamma, ko daga ina ma dai aka kawo ɗan takara wannan ɓangare, dama in ka duba tarihin siyasar su, in dai nasu yana nan shi suke zaɓa kwai da kwarkwata. Duk da a zaɓe wancan bai kai ba, amma yanzu bai ci kamar Lagos ba, amma a yanzu suna ganin nasu ne da abubuwa ya shi da kika gani duk matsalolin nan da Najeriya take fama, in banda 'yan yara matasa da abu wa'anda suke su ne suke fitowa su koka, amma gaba ɗaya sun yi shiru. Wanda da suke maganar cewa 'yancin ɗan adam wane ne wanda za a kare shi, da 'yan bokon da masu sana masana duk sun shiru tun da nasu ne yake. Wannan alama ta nuna can gurin ɗan kudu ko wane ne a wata jam'iyya ba zai samu gurin ba. Sai kuma wancan lissafi da ɗazu na yi na abu da sannan kuma wannan magana da shi yake faɗa, idan kai su Atiku suka fita suka yaƙe ta, ko da arewa maso gabas inda shi yake magana, da wuya PDP za ta ci. Domin idan misali APC ta bar Kashin Shatima a matsayi abu, don haka da Yobe da Borno za su goyi da bayan nasu ne, ba wani ɗan kudu da aka yi ba. Haka kuma an ka ɗauki Adamawa da Taraba za ta yi abu inda za a ɗan samu ɗan ja watakil shi ne ka ce ko Bauchi da Gombe, wanda saboda irin su Bala Muhammad. To wa'annan su ne za su yi ɗan tasiri. Haka kuma idan ka zo arewa maso yamma, irin matsalar da za su samu kenan, muddin a ce wata jam'iyya kamar yadda na faɗa cewa ta fitar da ɗan takara daga arewa, to za ki ga arewaci sun ba shi goyon baya. Don haka gaskiya matsalar ta ƙoƙarin da suka yi, in aka kalle shi, ƙoƙari suka ta yi don su rage rigingimun cikin gida, wanda tun da suka faɗi zaɓen 2015 suke fama da wannan rigingimun, to yanzu suna ƙoƙarin su warware shi ta haka. Amma na ganin kowannen ma ba zai warwarin ba ta yanda suka ɗauke shi.
Farfesa, a baya ka bayyana cewa babu tsarin karɓa-karɓa a kundin tsarin mulkin Najeriya. Ta yaya jam'iyyun siyasa za su kauce wa tsarin keɓe kujeru, wato zoning, su rungumi nagarta, adalci, haɗin kan ƙasa wajen zaɓin shugabanni?
To ta yanda za su sai dai gaskiya sun ɗauki aƙidar demokuraɗiyyar da gaskiya. Sai kuma in sun ɗauki cewa tsarin mulki a Najeriya dokokin ƙasa sun fi ƙarfin kowa da kowa. Amma muddin wasu za su gani cewa su ne shafaffu da mai ko kuma su ne da tsarin ma na demokuraɗiyyar tasu ce ba ta 'yan ƙasa ba, to za a ci gaba da tafiya a kan wannan tsari.
Na wasu su zauna su ƙirƙiro su ce ga yadda suke so shi za a yi. Amma muddin dai za su karɓi demokaradiyya ɗin, kuma muddin za su karɓi dokokin ƙasa ɗin, abu guda biyun nan, to za a kaucewa batun karɓa-karɓa, za kuma a kaucewa batun wasu su zauna su ce yadda suka dama haka za a yi.
Salisu Baba Yobe, kafin mu yi sallama, idan an ce keɓe kujerar wannan shugaban ƙasa zuwa kudu don daidaito ne kamar yadda ka faɗa, wani tabbaci PDP ke da shi ga cewa wannan tsarin na karɓa-karɓa zai ɗore a nan gaba?
Eh, duk da kamar yadda Profesa ya faɗa baya cikin tsarin doka na Najeriya, to amma duba da yanayin yadda Allah ya haɗa mu da mutane, zamantakewa mutane daban-daban, to dole ka yi wa kowa adalci. Saboda adalci ne zai nuna in wannan ya yi shekara 4 ko 8, gobe a ba wannan yankin, saboda shi ma ya ga cewa eh, ɗan Najeriya ne, ana ba shi dama. Idan muka ce mu kawai za mu riƙe mulkin nan, mu yankin mu arewa za mu yi ta yi, so za a zo a samu matsala ma a ƙasar gaba ɗaya, saboda za su ga kaman ba a carrying ɗinsu along ba. To wannan duba da yanayin.
Amma Salisu, baka nan ɗazu Farfesa ya yi lissafin yawan shekarun da Arewa ta yi a shugabancin Najeriya da kuma yawan shekarun da kudanci ta yi, wanne ne ba a yi ma, wanne yanki ne ba a yi ma adalci ba? Idan kana batun rashin adalci.
Eh a Eh to yanzu kamar misali in kin ga yankin Inyamurai, ni dai tun tashi na ban ga an ba su dama ba. So amma duk da dai mutane suna ta maganganu daban-daban. So amma mu Najeriya ta yanzu ba Najeriya ta da ba ce. Saboda haka mu za mu so a ce duk mutum da an san zai riƙe ƙasar nan da nagarta da riƙon amana, ko ma waye daga kuma kowane yanki, za mu so a ba shi dama.
To ka ba mu sata ansa kenan, ɗan takarar jam'iyyar PDP zai fito daga yankin Inyamurai kenan.
Ba tabbaci, an dai kai abun zuwa kudu, to idan Allah ya sa shi ya ci firamare, walillahi ha za mu rungume shi kuma za mu masa aiki da mu da 'yan Najeriya gaba ɗaya.
To madalla malamai, da haka muka kawo ƙarshen wannan tattaunawar mu ta yau. Mun gode Farfesa Kamilu Sani Fagge da ka kasance da mu, da kuma kakakin jam'iyyar PDP reshen jihar Yobe, Salisu Baba Yobe. A madadin sauran 'yan uwa abokanan aiki, ni da na kasance da ku Binta Aliyu Zurmi ke muku fatan alkhairi, sai kuma wani mako mai zuwa idan Allah ya kai mu. Bisalam.